وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته ووالاهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake hallara mu majalisunmu na karatu a cikin littafin Mukhtasar Zadul Ma'ad, littafi wallafar Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, wanda ya takaita littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, a wannan babban masallaci na Juma'a na tunawa da Imamu Ahli Sunna a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala, a nan unguwar Kasuwar Kaji a garin Azare. Yau muna almuru na Juma'a, 8 ga watan Dulka'ada, lissafin hijira 1442, wanda ya zo daidai da 18, haka ne? 7 ga watan Dulka'ada, 18 ga watan 6, haka ne? Miladiya shekara 2021. To, a karatunmu da ya gabata wancan sati, muna karatu ne a fasalin da yake magana akan yaƙin Ta'if. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaƙi Ta'if, sai dai kamar yadda muka karanta ba a yi wani yaƙi ba, saboda mutanen Ta'if sun shiga ganuwa a tsawon kwanaki sama da 20. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura musu aniyarsu ya juya. To amma akan hanyarsa ta komawa garin Madina, an ba mu labarin cewa wani da ake ce da shi Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi ya bi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya riske shi a hanya, ya kuma karɓi musulunci. Ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai koma cikin mutanensa Ta'if da da'awa ta musulmin, ya san irin soyayya da suke masa ya fi soyayya da suke wa idanuwansu, gannansu. Don haka Annabi alaihi salatu wassalam ya bar shi ya koma, ya je da'awa garin Ta'if. Ya hau saman rufin gidansa yana da'awa, yana kalmar shahada, suka wurge shi da mashi ya faɗo, ƙarshe dai ya yi shahada. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ce ya kamanta shi da wannan mutumin da Allah ya ba mu labarinsa a suratu Yasin, wanda Annabi sallama ya ce sahibu Yasin, rajulu ali Yasin, wannan mutumin da Allah ya ba mu labarinsa a suratu Yasin. Annabi sallama ya ce misalin Urwa kamar misalin wancan bawan Allah da Allah ya ba mu labari. To za mu tashi a daidai yadda malam ya ce thumma aqamat Thaqifun ba'da qatlihi ashhuran. Sannan sai su Thaqifawa, mutanen Ta'if, kabilar Banu Thaqif, mutanen Ta'if sun zauna wani lokaci, shine aqamat, sun zauna wani lokaci ba'da qatlihi, bayan kashe Urwa ɗin, ashhuran, watanni. In ba ku manta ba, da sahabbai suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a da tofin alatsi ne wa mutanen Ta'if, sai musu addu'a ta alheri, ya ce ya Allah, ka shiryar da Saƙifawa kuma ka zo min da su suna musulmi. Da haka Annabi sallama yana nan Jiran wannan rana. To bayan an kashe Urwa an yi watanni, thumma ra'au annahum la taqata lahum bi harbi man hawlahum min al-arab. Sannan sai suka ga cewa ba su da wata sauran dama bi harbi man haulahum, da yaƙar wanda ke kewaye da su, min al-arab, na Larabawa. Wato bayan Annabi sallama mun sani cewa ya je Khaibara, ya ci Khaibara, ya zo ya buɗe Makka, ya yaƙi Ta'if, ya yaƙi Hawazin a Hunain, ya tafi Tabuka, ya yaƙi Rumawan Tabuka. Sai zama Thaqif da suke Ta'if sai suka rena kansu. Idan ma sun yi taurin kai sun ƙi yin musulunci, ina su ina wannan bawan Allah da tun daga Madina ya ci garuruwa da ƙauyuka har ya ci Makka, ya ci Hunain, a sama da su ya ci Khaibara da garuruwan da ke tsakani. Su yanzu a wannan tsukun yaya suka iya da shi? Suka zauna suka yi nazari, suka ga cewa mafi yawan Larabawa, jazirar Larabawa, sun karɓi musulunci. Idan yaƙi za a yi, masu ba za su iya yaƙan Larabawan da ke kewaye da su ba. Don haka mecece mafita? Fa ajma'u ala an yursilu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam rajulan kama arsalu Urwa. Sai suka haɗu suka yanke shawara akan su aika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani mutum kamar yadda suka aika Urwa a wancan lokacin, ya je ya musulunta, ya dawo musu da tallan musuluncin, suka kashe shi. Yanzu sai suka sake yanke shawara a sake tada wani ya sake komawa Madina, ya iso manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wata yarjejeniya. To wannan mutumin da suke ƙoƙarin tayarwa, ko tawagar da suke ƙoƙarin tayarwa su aika wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ana ce mata Wafdu Thaqif, tawaga ta Thaqif, ta mutanen Ta'if, wanda bayan Annabi sallama ya dawo daga Tabuka ya yi ta karɓan tawaga, ya yi ta karɓan tawaga kala-kala. To kusan tawaga ta farko-farko da suka fara zuwa masa su ne tawagar mutanen Ta'if, tawagar Thaqif. To wannan tawaga ta zo da abin mamaki kuma ta bar tarihi. To amma ga farkon ta nan, sun fara nazarin wa ya kamata su aika. Fakallamu Abda ya Lail, sai suka yi magana da wani daga cikin manya-manyansu, ana ce da shi Abdu ya Lail ibn Amr. Shi Abdu ya Lail ibn Amr yana daga cikin manya-manyan Banu Thaqif, mutanen Ta'if, waɗanda suka fara yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga farkon annabta. Ka iya cewa kusan shekara 30 da suka wuce. Bayan manzon Allah sallama ya fara da'awa a Makka, Makka ta kulle masa, Nana Khadija ta rasu, Abu Talib mai bashi kariya a waje ya mutu, wadda a wannan shekara ake ce mata Amul Huzn, shekarar bakin ciki. Ya ɗauki ɗan rakiyarsa Zaid ibn Harisa suka tafi Ta'if, wai a ganinsa ko zai yiwu mutanen Ta'if su saurare shi, idan sun saurare shi ya san mafaka a Ta'if ya riƙa yin da'awa ko ya sha iska a rayuwarsa. Da ya je Ta'if, farkon wanda ya fara nuna masa yatsa a Ta'if kuma ya kirayi a jefe shi shine wannan Abdu ya Laila. Tun farkon zamansa annabi, a bayan nan sai da ya shekara 13 a Makka ya koma Madina, yanzu ana magana shekara ta 9 ne bayan hijira. Abdu ya Laila yana nan yana tsula tsiyarsa. To yanzu sai aka ce a tashi Abdu ya Laila ya tafi Madina ya iso ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Fa'aba Abdu ya Laila sai ya ƙi. Mutanen Ta'if dama suka bari ta wuce su, in banda sun bar dama ta wuce su, kuma Allah maɗaukakin sarki bai hukunta musu gata ba, amma da su ne farkon waɗanda za su zama Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Ta'if ake cewa yanzu ba Madina ba, tunda nan ya nema karon farko, nan ya nema, ya nemi taimakonsu da agajinsu, su karɓi da'awar, suka ƙi karɓan baƙuncinsa, suka jefe shi, suka fasa masa jiki, suka zubar masa jini, haka ya koma Makka. To Allah Maɗaukakin sarki bai ba su wannan albarkar ba, wa mutanen Madina yawa tanadin albarkar. Shi yasa sai lokacin da Allah ya tsara komawarsa Madina ya koma Madina, mutanen Ta'if ba su samu wannan damar ba. Sai ga shi yanzu suna ƙoƙarin su bi shi Madina da lalama. Abdu ya Laila yaƙi, wa khashiya an yusna'a bihi kama sana'u bi Urwa. Ya ji tsoron kar a yi masa irin abin da aka yi wa Urwa ibn Mas'ud. Ya je shin ya karɓo musulunci, ya zo da da'awa, aka kashe shi. Wannan yana nuna maka taurin kan mutanen Ta'if da irin yadda suka kyamaci musulunci. Suna daga cikin makiya musulunci na farko-farko, kuma makiya musulunci lamba ta ɗaya. Domin irin bugun ƙirjin da Urwa ya yi, daga darar da ya yi da mutanensa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai koma, kuma ya je suka kashe shi, wannan kaɗai ya sai nuna maka cewa mutane ne masu taurin kai, kuma mutane ne masu adawa da musulunci. To shi Abdu ya Laila ba komai yake damunsa ba, abin da yake tsoro kar a yi masa irin na Urwa, ya je ya dawo a kashe shi. Faƙala sai ya ce, lastu bi fa'ilin hatta tursilu ma'iya rijalan. Ya ce ba zan yi ba sai inda sharaɗin za ku aika ku haɗa ni tare da wasu, a haɗan tare da wasu mutane mu tafi tare. Fa ba'athu ma'ahu rajulaini min al-ahlafi, sai suka tura shi tare da mutum biyu daga cikin abokan amana, wa thalathatan min bani malikin, da kuma mutum uku daga Banu Malik, sai ya zama mutum shida, shi da mutum biyu cikin ahlaf, sannan kuma mutum uku a Banu Malik, mutum shida. Minhum, daga cikin Banu Malik ɗin nan akwai Usman ibn Abil As. Usman ibn Abil As, na ga a nuskar da ke wajena Affan ibn Abil As, kuskure ne, Usman ibn Abil As. Sai suka tura mutum shida. Falamma da nau minal Madinati, yayin da suka yi kusa da garin Madina, wa nazalu qanatan, suka sauka a wani kwazazzabo, wani hanyar ruwa, shi ake nufi da kana a nan. Laqu bihal Mughira ibn Shu'bah, a nan sai suka ci karo da sahabi Mughira dan Shu'bah a wannan wajen. Shi ko yana ganin su, yaya kufa? Suka ce ai sun zo ne za su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fashtadda liyubashshira rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ruga, shine fashtadda ai fa asra'a, sai ya ruga don ya albishir wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Falaqiyahu Abubakrin, sai ya ci karo, sai Abubakar ya ci karo da shi, sai ya haɗu da shi, ya gan shi yana sauri. Mughira, ina ka nufa? Sai ce ganan Thaqif, zu'ama na Thaqif da jagorancin Abdiya Laila za su je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su karɓi musulunci su tallata wa mutanensu. Faƙala, sai Abubakar ya ce, uqsimu alaika la tasbikni, ina haɗa ka da Allah kar ka riga ni, ni ne farkon wanda zan je da wannan albishir ɗin. Saboda ai suna tuna manzon Allah sallama ya faɗa, ya ce Allahumma hdi thaqifan wa atibihim muslimin, Allah ka shiryi Thaqif kuma ka zo min da su suna musulmi.
Da haka wannan wani albishir ne ya ƙara gaskata musu Allah maɗaukakin sarki ya karɓi addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi yake ƙara faranta musu rai, suke rige-rigen akai albishir ɗin wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar ce, na haɗa ka da Allah, kar ka riga ni. A to ya fi shi abin kuzari da yarinta. Yawwa. Shikenan fa fa'ala, sai shi Mughira sai ya aikata hakan ɗin abin da Abubakar ya nema. Sai shikenan sai ya bashi ya ce shikenan je ka faɗa. Fa dakhala Abubakar ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai sayyidina Abubakar ya shiga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, fa akhbarahu, sai ya bashi labarin ga manyan baki nan Thaqif suna zuwa. Thumma kharaja al-Mughiratu ilaihim, sai Mughira ya fita wajensu. Wato kenan yanzu ka kaddara Abubakar ya kawo albishir, manzon Allah sallama ya tura wakili a taro su, ya tura 'yan tarya, shine Mughira, sai ya tafi ilaihim zuwa wajensu don taryo su. Farawwaha adh-dhahra ma'ahum, sai shi Mughira sai ya wato koro abin hawa tare da su, ma'ana sai ya dawo akan abin hawa tare da su, da ya je taryansu sai suka dawo tare, shine zancen. Fadaraba alaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qubbatan fi nahiyatil masjidi, sai manzon Allah sallama ya sa aka gina musu ko aka harhaɗa musu abunan qubba, abunan bukka, wata 'yar bukka tanti a dungun masallaci. Ce to ai musu tanti a can na baki, saboda Annabi alaihi salatu wassalam a lokacin bashi da falan baki ko ɗakin da zai occupying baki, sai masallaci, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. To amma tun da baki ne, saboda karramawa aka yi musu tanti, kar a basu haka kowa ya shigo sallah yana kallon su, suna kallon mutane ana kallon su, sai aka yi musu ɗaki. Wa kana Khalid ibn Sa'id alladhi yamshi bainakum wa bain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khalid ibn Sa'id ibn al-As shine wanda ya kasance ɗan sa'ayi, ɗan kaiwa da komowa tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda bayan an karɓe su, an ba su masauki, sun zauna, sun huta, to sai zama tsakaninsu da manzon Allah sallama murasala ne. Wato bai bari sun zo gadaga sun zauna shi da shi ana yi ba, sai ya zama saƙo ne. Shi kuma Khalid ibn Sa'id shine ɗan saƙon, ana rubutawa, in duk abin da aka tsaya a kansa, aka yarjejeniya a kansa, sai a rubuta shi. To sai aka fara tattaunawa. To tattaunawar ta ɗan yi tsawo, kuma sun zo da abubuwa na al'ajabi wajen tattaunawa. Malam ya ce, wa kana fi ma sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance cikin abin da suka tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, an yada'a lahumul Lata la yahdimuha thalatha sinina liyaslamu bi tarkiha min sufahaihim fa aba. Daga cikin abin da suka roki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an yada'a lahumul Lata, shine ya bar musu gunkinsu na Lata, ya bar gunkin Lata, la yahdimuha, kar ya rushe musu shi, thalatha sinin, na shekara 3, liyaslamu bi tarkiha min sufahaihim, saboda su kuɓuta daga wawayen cikinsu a dalilin barin Lata. In an bar Lata, to wawayen sa iya fahimtar su a hankali. Amma yanzu suna ganin an je lokaci ɗaya aka ce a rushe Lata, to wawaye ba za su fahimce su ba. Fa aba, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kiyarda. Wato an san mufawadat. Farkon mufawada da suka fara, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika musu me suka zo da shi.
Suka ce sun zo ne su yi musulunci, amma da sharuɗa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce meye sharuɗansu? Ɗan saƙo yana komawa. Suka ce ya je ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je ya sanar da shi sharaɗinsu na farko ba za su yi jihadi ba. Ya zo ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba su yi jihadi ba, su jihadi ba. Ce to ka ce naji, sai me kuma? Ba za su yi jihadi ba, su musuluntan kawai shikenan, za a tafi jihadi banda su. Sai suka ce to na biyu ba za su ba da zakka ba. Ce ba za su ba da zakka ba? Ce to shikenan, ka ce an ajiye zakka, su yi musuluncin. Sai Umar ya ce a'a, ya ma'aikin Allah, wane irin musulunci mutum zai yi ba jihadi ba zakka? Manzo Allah sai ya ce ai ba jihadi da zakka ne kaɗai musulunci ba, sauran ayyukan na musuluncin sa su yi jihadin su yi zakkar ba su ma sani ba, ka bar su. Aka koma aka ce an yadda ba za ku yi zakka ba. Suka ce to a koma a gaya masa cewa su fa ba za su yi sallah ba. Ce a kaga ka ce to me ya kawo ku? Wai ba za su yi sallah ba. Ce ba za su yi sallah ba. Ka koma ka ce musu la khaira fi dinin la salata fi. Ka koma ka ce musu addinin da babu sallah a cikinsa ba alheri a cikinsa. Dole za su yi sallah. Aka koma aka ce to sallah fa ba za a haƙura ba, za ku yi sallah. Suka ce to su gaskiya in za su yi sallah ma to ba za su yi biyar ba. Maza Salama ya ce ka ce musu nawa za su yi. Suka ce za su yi biyu. Ya ce an yarda su biyu. Sa musulunci mutum, wato musulmi yana da buƙatar ya san me aka yi ne da farko. Rashin sanin me aka yi da farko ya sa musulunci ana ta cankarsa. Ya ce an yadda ba za su yi ba, biyu za su yi. Sai suka sake aikowa suka ce to da wani sharaɗin. Ya ce me shi? Suka ce to su fa a bar musu gunkinsu na Lata. Ya ce a'a, ba zai yiwu a bar muku gunkin Lata ba. Ya za a bar ku da gunki? To mecece la ilaha illallah in dai an bar ku da gunki? Ai ba zai yiwu ba. Da haka dole ne za ku rushe gunki, ba ku ba gunki shine kun yi imani da Allah ɗaya. Aka koma aka sanar da su. Sai suka ce to a dawo a ce masa ya bar musu in ya so gunkin na shekara 3. In sun ga kamun ludayin abin bayan shekara 3 sai su sare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a. Suka sake dawo da ɗan saƙo suka ce to shekara 2. Ya ce musu a'a. Suka ce to shekara, abu ya zama ciniki fa ta yi shekara 1. Ya ce a'a. Ya ce ko kwana 1. Suka dawo to a bar su wata 1. Ya ce ai ko na sa'a 1. To matsalar shi ne duk wannan gardamar tasu sun kwammace dai su yi musuluncin da su koma ba musuluncin, saboda irin barazanar da suke hange za ta iya samun su in ba su yi musuluncin ba. Sai suka yadda, shi kenan sun yadda ba Lata. To amma a koma a sanar da shi cewa ba za fa su rushe Lata da kansu ba, sai dai shi ya je ya rushe Lata.
Manzon sallama ya ce to wannan kam za mu iya muku, za mu rushe shi. Wannan kam mun ɗauka za mu rushe shi, ba matsala ba ce. To a wasu riwayoyi za ka samu ma har sun turo cewa to ba za su bar shan giya ba, ba za su bar zina ba, ba za su bar cin riba ba, daga cikin sharuɗan da suka ɗora wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma duka wannan bai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya toshe musu kafar yin musulunci ba. Kaɗai damar da bai ba su ba ko ta sisun kwabo ita ce ta bautar gunki, ita ce ta barin gunki. Da wannan zaka gane cewa musulmi yana da sauran daraja a cikin musulunci, yana da sauran alfarma ta shi musulmi ne matuƙar bai shirka ba. Amma duk wani aikin saɓo, duk wani fasikanci na musulmi idan babu shirka a ciki yana da sauran alfarma. Amma fa daga lokacin da ya yi shirka, to duk wata alfarma kuma ta ƙare masa. Wannan al'amarin ne ya zama wajibi kowa ya fahimta, a san dalilin da ya sa malaman sunna suke jijiyar wuya da babbar murya akan duk abin da ya shafi shirka. Ake samun kuma wasu daga cikin 'yan bidi'a suke sakaci da layin shirka, suke buɗe wuta kuma akan sigari. To kaga wannan babban kuskure ne, an juye yadda musuluncin yake. Lalacewar aƙidar mutum ta fi komai illa a gare shi akan kurakuransa na rayuwa na zunubai da aikin saɓo. To shine sirrin da yasa zaka ga Ahlus sunna ya dage idan magana ta taso ta aƙida, ko akan abin da ya shafi sallah, ko akan abin da ya shafi auratayya. In kaga ya dage akan abin da ya shafi aƙida, ba komai ba ne illa gudun matsalar shirka. Allah ya sauwaƙe. To shine malam ya ce daga cikin abin da suka roki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yad'a lahumul lata, shine ya bar musu gunkin su na lata, la yahdimuha, kar ya rushe musu, salasa sinin, tsawon shekaru 3, liyaslamu bi tarkiha min sufahaihim. Wa hikimar su shine su kuɓuta daga wato jahilcin jahilan cikin su, jahilcin wawayen cikin su. Idan har an bar gumakan, suna ganin gumakan suna nan, wai da haka za su lallaba jahilai har su gane. Fa'a ba manzo Allah sallama sai ya ki, saboda baka kenan baya daga cikin hikima ta da'awa a lallaba mutum akan shirka. Yana shirka wai ana tunanin nan gaba ne za a wayar masa da kai. Kawai a masa ɗaya, in dai shirka ce, kawai ya san shirka ce, babu wani rangwame akan al'amarin shirka. In ya so sauran zunubai a bi shi a sannu. Don haka Annabi sallama ya ƙi. Fama barihu yas'alunahu, ba su gushe ba suna roƙonsa, fa'aba, shi ko yana ƙi, hatta sa'aluhu shaharan, har suka tambaye shi to wata ɗaya fa, fa'aba, sai ya ƙi yadda. Fa'aba an yada'aha shay'an musamman, sai ya ƙi ya bar musu gunkin lata shay'an musamman, duk wani lokaci na ambato duk ƙarancinsa, ba wani abun da za su roƙa na lokaci ya ɗaga musu ƙafa akan barin lata, akan barin gunki. Jama'a an fahimta? Yawwa. Don haka ba ɗaga ƙafa akan maganar shirka, ba ɗaga ƙafa. Wa kana fi ma sa'alu an yu'fiyahum min as-salati. Daga cikin abin da suka roƙe shi shine ya zabtare musu wani abu na sallah. Kun ga nan malam tunda takaitawa yake yau a dogon labarin sallah suka nemi gaba ɗaya a zabtare, bai yadda ba, suka nemi a rage. Aka ce su zaɓi abin da suke so, suka ce sun zaɓi za su yi ƙwaya biyu.
Wa Allah yaksiru awthanahum bi aidihim, kuma daga cikin roƙon da suka yi ya ba su dama kasu wato karya gumakansu da hannayensu. Sun yadda a karya gumaka amma ba da hannayensu ba. Faƙala sai ya ce, amma kasru awthanikum bi aidikum fasanu'fikum anhu, wa amma salatu fala khaira fi dinin la salata fihi. Yace amma karya gumakanku da hannayenku za mu sawwaƙe muku wannan, za mu karya da kanmu. Wa amma salatu, amma ita sallah, fala khaira fi dinin la salata fihi, babu alheri cikin addinin da ba sallah a cikinsa. Wanda baya sallah kan kuma mai sunansa? Babu, ma musulmi ba ne da baya sallah, ko yana da'awar musulunci, babu alheri. Falamma aslamu, yayin da suka musulunta, amara alaihim Uthman ibn Abil As, sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya shugabantar musu Uthman ibn Abil As da malam ya ambata a baya cewa yana cikin mutum shida da aka tura. Manzo sallama sai ya naɗa shi shine shugaba. Wa kana min ahdathihim sinnan, kuma a lokacin yana daga cikin wato masu ƙananan shekaru a cikinsu, shine wanda ya fi su ƙananan shekaru a cikinsu, amma dai shi aka naɗa shugabansu. Illa annahu kana ahrasahum ala tafaqquhi fi dini, sai dai ya fi su kwaɗayin koyan addini. Da aka zo wajen maza salama aka yi musulunci, sai Annabi alaihi salatu wassalam sai ya gane cewa shi wannan Usman ɗin ya fi su ƙiriniyar ya fahimci me ake yi na addini. In sallah za a yi, ya fi su ƙiriniyar ya gane me sallah. Mai watakila an idar da sallah yakan tambayi manzon Allah sallama, me yasa aka yi kaza, me yasa aka yi kaza. Annabi alaihi salatu wassalam ya gane cewa ya fi su ƙoƙarin damuwa da ya fahimci addinin, da haka sai ya danka shugabancin a wajensa. Wata riwaya ta ce shi ne ma ya tambaya, ya ce, ya ma'aikin Allah, ka sa ni limaminsu. To amma da yake ya tambaya akan gaba ya cancanta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai ne shugabansu, amma ka yi koyi da mai rauninsu. In ka je ka ɗauki mai kiran sallah da bai damu da lada ba, ba ladan Allah ba, ladan masallaci. Waqtadi bi ad'afihim wattakhidh mu'adhdhinan la ya'khudhu ala adhanihi ajran. Kai koyi da mai raunin su, ka dinga la'akari da masu raunin cikin su in za ka yi limancin, tunda kun san sabon haɗi ne, akwai buƙatar a gaya masa wannan. Ya sannan kuma ya ce da shi, ka ɗauki mai kiran sallah wanda bai damu da karɓan, wato bai damu da a biya shi akan kiran sallarsa ba. Don haka Annabi alaihi salatu wassalam sai ya naɗa shi a matsayin shi ne shugabansu. Falamma tawajjahu ila biladihim, yanzu sun gama zama a garin Madina, sun yi kwanaki, sun yi musulunci, za su koma gida. Yayin da suka fiskanci garuruwansu za su koma gida, ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'ahum Aba Sufyan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tura su tare da Abu Sufyan ibn Harbin, wal Mughirata, da kuma Mughira ibn Shu'ba. Tunda sun ce ba za su iya rusa gumaka ba, kuma ba zai yiwu a ce a bar gumakan ba, haka sai ya tura su da wakilansa guda biyu, da Abu Sufyan da Mughira. Aikinsu shine idan sun je su rushe gumakan gaba ɗaya, daga Lata har kowanne ma su rushe. Lihadami tagiya, saboda rushe gumaka, su ne at-tagiya. Falamma dakhala al-Mughiratu alaha bil mi'wali, yayin da Mughira ya shiga yanda gumakan suke, sai kawai ya hawan ma Lata, Bil mi'wal, da magirbi. Ya je da magirbinsa, su kuma sun tattaro ‘ya'yansu da matansu da ‘yan kallo, saboda su a itikadinsu, a tsammaninsu ba mai taɓa Lata ya kwana lafiya. Kwarai da gaske, idan aka rena maka imaninka haka za a ma, sai a nuna ma wani dodo, a nuna ma wani shirme, sai a dinga maka wata barazana cewa ba za ka kwan lafiya ba, ko ma amma barazana ba za ka kwana ba, ko amma barazana abin da kake nema za ka rasa, ko abin da kake da shi za ka rasa. Amma wanda yake da cikakken imani to ya san cewa ba mai bayarwa ba mai hanawa sai Allah. Amma su a lokacin a itikadinsu ba mai taɓa Lata ya kwana. Da aka suka yi gayya, aka yi dafifi. Su mutanen gari suna jira su ga abin da zai same shi, shi kuma yana jira su ga ikon Allah. To amma wasu marawaita sira suka ce da Mugira ya ɗauki gatari da ya faskara wa Lata duka ɗaya, da ya ɓasgare wani ɓangare, sai ya faɗi da gangan. Da ya faɗi da gangan ya wurgar da magirbi, sai ya fara shure-shure. Suka ce, ba mun faɗa ba, ai mun faɗa, ai ba zai yiwu ba. Masu guduwa suna guduwa, masu tsorata suna tsorata, suna cika baki suna surutai. Sai ya miƙe tsaye, ɗauki gatarinsa, ya ɗauki magirbinsa, ya ce wasa nake muku. Sai ya ci gaba da aikinsa kawai na da'awa. Don haka ya rarimi shi wannan Lata bilmi'wal, da magirbi. Wa qama dunahu banu, nan sai naga Banu Maghis, Banu Mughis, amma asali Banu Mu'attib ne. Banu Mu'attib tsatso ne daga cikin tsatson Thaqif, Banu Mu'attib, ba Banu Mughis ba. Faqama wa qama dunahu Banu Mu'attib khashyata an yurma aw yusaba ka'urwa. Lokacin da ya jajirce wajen karya Lata, sai waɗannan ƙabila, wannan zuriya ta Banu Mu'attib, sai suka tashi suka bar wajen. Ku tashi mu gudu. Sai suka gudu, khashyata an yurma aw yusaba ka Urwa, saboda tsoron kar a jefe shi ko kuma shi ma a kashe shi irin yadda aka yi wa Urwa. To da Urwa ma tallan musulunci ya zo, shi ba ma gunki ya karya ba, kalmar shahada ya yi a saman ɗaki, suka wurgo shi suka kashe shi. Balle wannan wadda ya zo gunkinsu yake karyawa. Da haka su wannan zuriya sai suka gudu saboda tsoron kar jini ya taɓa su. Wa kharajat nisa'u Thaqifin hussaran yabkina alaiha. Da aka faffasa Lata, sai matan Banu Thaqif, matan wannan kabila, suka fuffuto hussaran, kai a buɗe, fiska a buɗe, suna ihu, yabkina alaiha, suna kukan an karya Lata, suna kukan an karya Lata. Shi yasa idan zuciya ta ɗamfara da bautar wani Allah, akwai wahala kafin a dawo da ita kan hanya. In ban da haka ba, hankali kaɗai ya ishe su su fahimci cewa wannan gunkin bai dace ya zama Allah ba. Amma sun rasa wannan hankalin saboda tunaninsu yana hannun waɗansu, suna jujjuya shi. Sai aka ɗora su akan hanyar halaka.
Sai suna kallon shiriya ɓata, suna kallon ɓata ita ce shiriya. Suna kuka an fasa Lata. Walamma hadamaha akhadha malaha. Yayin da ya faffasa, to akwai zinare da azurfa da ake zuwa ake ajiyewa, ake rarrataya mata. Sun tara dukiya a wajen sosai na Lata, na sadaka. Kuma ba mai, duk sanda aka zo aka yi wa Lata sarƙar zinare, ba wanda ya sai zo ya cire. In an mata warwaron zinare, ba wanda ya zo ya cire. In an zo an kawo wata gaɗuma, wata gara ta azurfa, ba mai zuwa ya ɗauka, nata ne, na Lata ne, ba a taɓawa. Abu zai same ka. Ba haka ake cutar mutane. Da ya faffasa, sai ya tattara waɗannan arzikin gaba ɗaya, da zinare da azurfa duka ya tattara, sun zama na musulunci. Da haka ya danka su Abu Sufyan, ya ce riƙe mana wannan. Wa kana ibn Urwa wa Qarib ibn al-Aswad qadima ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qabla al-wafdi hina qutila Urwatu yuridani firaqa Thaqifin fa aslama. Malam ya ce akwai wani da ake ce da shi Abu Mulaih ibn Urwa, shi wancan Urwa da aka kashe da ya fara musulunta a ƙabilar Thaqif, to akwai ɗansa Abu Mulaih da kuma wani da ake ce da shi Qarib ibn al-Aswad. Waɗannan mutane guda biyu, Abu Mulaih ɗan gidan Urwa da kuma Qarib ibn al-Aswad, su biyu, malam yanzu yana ba mu labarinsu. Qadima ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sun je su wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qabla al-wafdi, kafin zuwan waɗannan baƙi guda shida da muka yi magana a kansu. Wato kenan bayan rasuwan Urwa, kafin tafiyan waɗannan mutum shidan, a tsakani waɗannan mutum biyu, Abu Mulai da kuma Qarib, sun saci hanya sun je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina. Yanzu malam ya shigo da labarinsu. Hina qutila Urwa, lokacin da aka kashe Urwa, yuridani firaqa Thaqifin, a lokacin sun je wajen manzon Allah sallama da nufin rabuwa da Thaqif, ba za su iya zama a cikin Banu Thaqif ba, sun je su yi musulunci. Fa aslama, sai suka musulunta. Fa qala Rasul sallama, sai manzon Allah sallama ya ce da su, tawallaya man shi'tuma, ku jibinci wanda duk kuka ga dama, wanda kuka so ya zama shine ubangidanku, to ku jibince shi, na ba ku dama, wa kuke so ya zama ubangida a gare ku? Kala, sai suka ce, la natawalla illa Allah wa rasulahu, ba za mu jibinci kowa ba sai Allah da manzansa. To kaga maimakon a zo a barka kana cewa maulana wane, maulana wane, ya kamata a maka tarbiyyar jibinta Allah da manzansa. Kar ka yadda a yi ƙoƙarin raɓa zuciyarka da imaninka da wani. Ita ce masomar shirka a ban ƙasa. Ganin cewa akwai wani a tsakaninka da Allah, ta hanyarsa ne za ka samu rabo a wajen Allah subhanahu wataala. Ba komai ba ne shirkar Ƙuraishawa wannan ce, kawai riga take canza, salo take canzawa, amma ba komai ba ne shirkar Ƙuraishawa wannan ce. Ba ce suka yi ba Allah ba, ba cewa suka yi ba Allah ne halicce su ba, ba cewa suka yi Allah ba ɗaya ba ne ba, a cewa suka yi akwai wanda yake da wani hakki na bauta wanda zai musu iso wajen Allah Maɗaukakin sarki.
Dama ba sun daidaita shi da Allah bane, amma hakki suka ɗauka na bauta suka bashi. Sai suka zama mushrikan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi aniya, yayi bismillah, da takobi ya yaƙe su. To kaga idan su a dutse suka yi wa, waɗansu a ginin taɓo na gunki suka yi wa, wasu a ɗan maraƙi suka yi wa, to duk ɗaya yake da wanda ya yi wa kabari, duk ɗaya ne da wanda ya yi wa shehin malami, duk ɗaya ne har da wanda ya mai da annabi haka. Ko annabi cikin annabawan Allah, Allah maɗaukakin sarki bai yadda ba a bauta masa, sai dai a bauta wa Allah shi kaɗai, domin shi ma annabin bawa ne na Allah. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmana abdan, kowa bawa ne na Allah subhanahu wataala. Da haka idan aka bullo ta wata hanya da wani salo, aka cusa wa mutane jin cewa ga wani ya fi ku kusa da Allah, idan kun raɓe shi za ku san rahamar Allah, in kun raɓe shi za ku samu ceto, in kun raɓe shi za ku samu albarka, sai a dakatar da zukatanku a wajen wannan mutumin, sai a nuna muku ba ku da ikon isa zuwa ga Allah subhanahu wataala, sai a mai da ku bayinsa. Galibi ita ce rayuwar 'yan bid'a, su ta bauta wa mutane. Don haka a sunna duk wanda ya zo wucewa yake, duk wanda ya zo wucewa yake, baya tsayawa a wajen wani malami saboda shi malami ne, wai shi yanzu fatarsa ta tsaya a wajen, balle ya ce a ce maulana wane, maulana wane, babu. Duk ilimin Shekul Islam har yau bai zama maula ba, duk ilimin Ibn al-Qayyim har yau bai zama maula ba, amma maulan kuma ba shi littafi. To ka gani, mai littafi bai zama maula ba, maula kuma ba shi littafi. To kaga me ake nufi kenan? Shine bautatar da mutane ake so a yi, ba musuluncin ake so a gwada musu. Allah ya shiryar da mu. Manzon Allah sallama ya ba su dama su yi ubangida, suka ce Allah da manzansa. Kaga sabon musulunta ma fa kenan, har sabon musulunta fi ka sanin abin da ya kamata. Qala, sai manzo ya ce wa khala kuma Abu Sufyan ibn Harbin, to kawunku shine Abu Sufyan ibn Harb. Fa qala, sai suka ce wa khaluna Aba Sufyan, sun karɓi Abu Sufyan. Falamma aslama ahlu Ta'if, lokacin da mutanen Ta'if suka musulunta, sa'ala ibn Urwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi wannan Abu Mulai dan gidan Urwa sai ya roki manzon Allah sallama an yaqdi daina abihi min mali taghiya, ya ma'aikin Allah, a biya bashin babana daga zinare da azurfar Lata da aka samu. Ana bin babansa Urwa ibn Mas'ud basussuka, sai roki alfarma a biya masa basussuka daga wannan kuɗin da aka samu a wajen gunkin Lata. Faƙala na'am, sai manzon sallama ya ce ƙwarai za a yi. Faƙala Qarib, sai ɗayan ma Qarib ibn al-Aswad, shi ma sai ya ce wa anil Aswad ya Rasulullah faqdihi, ni ma a biya wa babana Aswad ya ma'aikin Allah, a biya masa bashinsa a ciki. Mala ya ce wa Urwatu wal Aswadu akhawani li abin wa ummin, da Urwa baban Abu Mulaih da Aswad baban Qarib ‘yan uwa ne shaƙiƙai, uwa ɗaya uba ɗaya. Faƙala Rasulullah sallama, sai manzan Allah sallama sai ya ce innal aswada mata mushrikan, ya ce kai Qarib na babanka ba zai yiwu ba, domin babanka ya mutu mushriki. Innal aswada mata mushrikan, babanka Aswad ya mutu mushriki. Faƙala Qarib, sai shi wannan ɗan Qarib ibn al-Aswad sai ya ce Ya Rasulallah, lakin tasilu musliman za qarabatin. Ya ce amma ya ma'aikin Allah, ya ce ya ji babansa ya mutu mushriki, amma ce ya ma'aikin Allah, yanzu in kai haka ɗin za ka kyautata wa musulmi ne makusaci. Ya'ani nafsahu, yana nufin kansa. Wato in an biya bashin babana yanzu ba a babana aka yi wa ba, ya ma'aikin Allah, a ni aka yi wa. Wa innama addainu alayya, saboda bashin yanzu a kaina yake, ni zan biya. In an biya wa aka yi wa, ni aka yi wa. Kaga yadda Allah ya masa, ya bashi ƙarfin hali. Yau manzo sallama bayani dalla dalla, annabi alaihi salatu wassalam sai ya gamsu. Faqada daina Urwata wal Aswad min maliha, sai ya biya bashin Urwa da na Aswad na iyayensu biyun nan duka daga dukiyar da aka samu a wajen Lata. To wannan a taƙaice shine abin da ya faru a yaƙin Ta'if. Sauran abin da ya rage ambatan abu kamar yadda malam ya saba, ambatan irin hikimomi da hukunce-hukunce da za a iya fahimta na addini a wannan gwagwarmaya ta Ta'if, sai idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu sati sai mu fara ambatansu kamar yadda malam ya kawo su. Abin da muka yi na daidai, Ubangiji Allah ta'ala ka ba mu ladansa, ka tara mu a cikin ladan. Abin da na yi kuskure, Allah ta'ala ka gafarta mini. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.